Jawabin gubernar na jihar Niamey wanda ya tashi kan al'umma a yau wajen buɗe taron da aka yi na cikin ƙasar Nijar, wanda ya yi shi akan mutanen da suka lalata ƙasa tsawon shekaru. Shi ne za mu yi muku kaɗan daga cikin jawaban da ya yi wanda ya ba ma al'umma mamaki, baya da haka kuma ya ba ma 'yan ƙasa farin ciki da ƙwarin gwiwa, haka zalika ya sanya 'yan demokuraɗiyya ciki ya ɗori ruwa. A cikin jawaban nashi dai wanda ya yi a yau, da farko lokacin da aka gayyace shi kan abin magana domin ya gabatar da jawabin shi na buɗe taro, ya yi lale marhabin da gayyata da kuma wanda suka halarci taron, inda da farko ya kiran sunan shugaban ƙasa ya mai barka da zuwa. Baya da haka ya ma shugaba na tawaga ta gwamnati gabaki ɗaya, Prime Minister na Niger Ali Lamin Mohammed Zein, barka da zuwa. Ya ɗauki lokaci yana yin maraba da lale da zuwa wannan babban taro mai muhimmanci da aka yi na cikin ƙasa, wato duk wasu daga cikin baƙin da suka zo ya yi musu maraba da zuwa, wanda har ma da su tsofaffin shugabannai wanda aka halarta irin Isuhu Muhammadu da Mamman Usman da Salu Jibbo wanda suka halarci taron bisa gayyatar su da aka yi, ya yi musu lale marhaban da zuwa wannan taron. Baya da haka kuma ya biyo layi irin ministan tsaro irin su Salifu Modi da su Prime Minister da wasu daga cikin mambobi na gwamnatin CNSP. Haka zalika har ma wanda ba su halarci taron ba ya yi musu marhaban da kasancewa da wannan lokaci da kuma bibiyar wannan al'amari na wannan taron da ake gudanarwa. Kowa dai ya sani wannan gubernar ƙin, wato gwamnan na jihar Niamey, mutum ne wanda baya barin ta ciki ta kwana, wato duk abin da ya ga ya dace kuma baya barin magana ta kwana cikin shi. Duk wani abu wanda ya zo bakin shi, matuƙar ya tabbata abu ne na gaskiya, to ba tare da ɓata lokaci ba yana hutawa yana bayyana ma duniya shi. A cikin jawaban nashi wanda ya yi wanda ya ba duniya mamaki shine wannan muhimmin taro ne wanda muka shirya shi domin mu gina ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Gini kuma akan tubali na musamman wanda za mu yi mu tafiyar da ƙasarmu salin alin ba tare da fuskantar wata sabuwar matsala ba. Mun ga tsawon lokaci an ɗauki wani al'amari a cikin ƙasar wanda aka mayar da shi kamar al'ada, yanda ake ringa al'amari da kuɗin ƙasa, wato yanda ake al'amari da ƙasar gabaki ɗayanta, yanda kowa yake abin da ya ga dama duk lokacin da ya samu matsayi ko kuma yake da wata dama wadda zai iya damawa a matsayin da yake. Yana abin da ya ga dama a matsayin shi na shugaba a matsayin da yake. Suna abubuwa wanda kowa yake yin abin da ya ga dama. Wato a halin yanzu wannan taro da muka shirya, to mun zo ne domin mu taru mu ga mun hana wannan abu. Kowa ya gani a gaban idon kowa ne yanda wasu mutane wanda suka tafiyar da mulkin ƙasa na tsawon lokaci kimanin shekaru 35 suke tafiyar da mulki a cikin ƙasar. Babu wani sauyi da suka kawo, wato sai ma lalata ƙasa da suka yi. Idan har za a waiwaya baya tsawon shekaru 35 wanda ƙasar nan ta zamana a hannun 'yan demokuraɗiyya, to an yi abubuwa wanda kare ma in aka bashi ba zai ci ba, wato kacancane da lalaci da aka yi a cikin ƙasar wannan ya yi ƙarfin misali. To ba shakka ba za mu lamunci haka ba. A yanzu wannan tubali gini ne muka zo za mu ɗoro, za mu faro shi daga farko, wato gini ne za a faro shi tun daga ƙarƙashin ƙasa har zuwa inda Allah ya ƙaddara za a kai shi. Kuma wannan zama mun yi shi ne, za mu fara shi ne domin mu ga mu tattauna da 'yan ƙasa, kowa ya kawo irin tashi shawara da gudunmawa da abin da yake gani idan an yi zai zamanto abu ne mai inganci wanda zai sanya ƙasar ta kai inda ake so ta kai, kuma wanda wasu za su iya ba da tasu gudunmawa ta hanyar nuna hanyoyin da za a daƙile wasu ɓannace-ɓannace da aka yi a cikin ƙasar wanda suka gabata, kuma da hanyoyin da za a magance wasu wanda za su iya zauwa nan gaba. Amma idan za a diba tsawon shekara 35 da aka yi ana tafiyar da mulki na wannan abu wadda suke haɗin sunanta wai ita demokuraɗiyya, to abin kumya ne idan har za a iya tambaye su su gwada wani abu wanda za su iya bugun ƙirji su ce sun ma ƙasar wannan. Idan za a tsare su, babu wani abin da za su iya hutawa su ce gashi su suka ma ƙasar wannan. Sai dai tsawon bashishshika da tarin kuɗaɗe wanda suka ringa kwashewa suna ɓoyewa. Wani bashin ma za a ciyo shi domin a yi aiki, sai dai kuma abin baƙin ciki za a wawushe duk abin da aka amso da sunan ama ƙasa aiki, sai a wawushe shi a yi a sanya aljihu, wato ba a yi aikin ba kuma an ciyo ma ƙasa bashi. Baya da haka kuma akwai kuɗaɗen da dama wanda ake ɗauke su kuɗin ƙasa ne ake yin al'amarin da aka ga dama da su ba tare da diba ƙa'idoji ba ko kuma abin da ya kamata ba. To ba za mu lamunci haka ba. A halin yanzu za mu yi duk maganin wasu wanda za su yi makamancin wannan abin. Kuma za mu yi yanda duk wasu wanda za su zo goban ƙasar wannan to ba su da damar da za su yi wannan abu.
Baya da haka kuma za mu ta yin abubuwa gaban idanun 'yan ƙasa. Duk wasu abubuwa wanda suka kamata ko kuma wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, za a yi ta yin su ido buɗe ba tare da an lulluɓe ma ƙasa ko 'yan ƙasa komai ba. Abu ne za a yi shi gaban 'yan ƙasa, gaban talakawa, kuma gaban mahukuntan ƙasa. Baya da haka kuma akwai wasu ƙungiyoyi da dama, wai su ƙungiyoyi na siyasa, wanda suke tayar da hankali ga 'yan ƙasa, suke ta ƙoƙari su ga cewa su lalle sai an dawo da mulki a kan hannunsu. Wato suna ga abubuwan da suka yi a 'yan kwanaki, wato abin da suka yi a shekarun da suka shuɗe bai wadatar da su ba. Shi ne ya sanya suke so a halin yanzu ko ta halin ƙaƙa sai sun ci gaba da yin abubuwan da suka saba yi. To ba za mu lamunci wannan ba. Za mu yi duk mai yiwuwa domin mu ga wannan ƙasar tamu mun tsabtace ta akan duk wasu datti ko kuma wasu ƙazamta, wata ƙazamta wadda za ta iya fuskanta a nan gaba, kuma za mu tsabtace ta akan wasu datti da guba wadda aka sanya mata a shekarun baya. Za mu wanke ta ta tas, kuma insha Allahu ƙasar wannan sai ta zamo abun koyi ga ƙasashen duniya. Inganta rayuwar al'umma na ƙasa wanda adadinsu ya kai kimanin mutum miliyan 27 abu ne wanda duk wani ɗan ƙasa zai buƙaci haka, kuma wannan shine abin da muke faɗi tashin mu ga mun yi. Duk wani abu wanda ake so a yi ko wani abun da aka yi ko kuma wanda ake fatan a yi nan gaba, to ana so a yi shi ne bisa amincewa da al'ummar wannan ƙasar. Duk wasu abubuwa wanda za a yi su bisa raɗin kai ko kuma bisa ganin ya kamata, to ana so ya kasance 'yan ƙasa su suka yi na'am da wannan abu. To wannan shine babban dalilin da ya sanya muke ƙoƙari mu ga wannan taron da ake gudanarwa taro ne wanda za a yi shi gini ne wanda zai kasance abu mai muhimmanci, kuma abu ne wanda idan har ta kasance abin da muke fatan ginawa ya ginu, to ba shakka 'yan ƙasa za su ce gwara haka. Kamar da yadda kuke gani, lokacin da yake gudanar da jawaban nashi, 'yan ƙasa ne masu tarin yawa, wato wanda suka halarci taron, suke nuna farin cikinsu da goyon bayan su akan kalaman da yake. Ya ci gaba da cewa idan har za a zuba ido ana kallo abin da ya ringa faruwa a shekarun baya ya ci gaba da faruwa a halin yanzu, to ba shakka babu wani ci gaban da za a samu, kullum baya ne za a ringa komawa. Wato ana gina ne ana binnewa, ko kuma a ce ana saƙa ne wasu suna warwarewa. Shine babban dalilin da ya sanya dole ne a yi wasu tsare-tsare ko kuma a yi wasu dokoki da kuma wasu lissahe-lissahe wanda zai ba ma ƙasar damar tafiya da kanta, ba wai wani zai tafiyar da ita ba. Idan ya kasance har ƙasar tana da kundin tsari ko kuma tana da wani tsari da manufa da alƙibla, to zai kasance kowane ne zai gaji ƙasar a nan gaba, to zai kasance zai tafiya ne akan hanyar da aka ɗora ta ba tare da ya kauce ba. Idan har kuma ya kauce, to a gaban 'yan ƙasa, 'yan ƙasa suna gani, su za su dawo da shi kan hanya. Ba wai za a zuba ma mutum ido bai abin da yake so da ƙasa da dukiyar ƙasa da kuma adadin al'ummar ƙasa, ya kasance kamar 'ya'yan shi ko kuma kamar shi ya ƙera su. Hakan ba za mu lamunce ba. Wannan abu ne wanda muke fatan ganin cewa wannan taro da muka zo za mu fara shi a yau, za mu yi duk mai yiwuwa domin mu ga 'yan ƙasa kowanne ya ba da tashi gudunmawa, in ma da shawarwari, in ma da aiki, in ma da wasu abubuwa makamantan haka. Wannan shine fatanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa kuma masu son ƙasa, masu so mu ga ƙasar wannan tamu ta kai matsayin da duk wani ɗan ƙasa zai yi alfahari da ita. Baya da haka muna fatan alkhairi ga sarakunan gargajiya da wasu makamantan wannan, domin sun ba da gudunmawa 100% duba da yadda suka tafiyar da al'amuransu cikin tsanaki. Wannan ƙasa ƙasa ce wadda duk wani ɗan ƙasa yake da iko a kanta, to amma ba mutum ɗaya ba ne mai ikon nata. Shugabannin ƙasa da wasu daga cikin mambobi na cikin ƙasar su aikinsu su ne gabatarwa da tabbatarwa, amma 'yan ƙasa su suke da damar da za su shata hanya ko su shata layi akan abin da suke so ƙasarsu su ga ta kasance, in ma yanzu in ma gobe. Wannan shine fatanmu kuma shine abin da muke so mu tabbatar ma da 'yan ƙasa. Abin da ake yi a wannan lokaci shine abin da ake shiryawa a wannan lokaci shine abin da ake so a ga ƙasar ta ɗori akan shi daga wannan lokaci har zuwa tsawon lokacin da za a ɗauka idan dai har muna raye a cikin wannan duniya. Ya rufe jawabin nashi da fatan alkhairi da jinjina ma 'yan ƙasa da wanda suka halarci taron da kuma yi ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar fatan alkhairi. Bisa alamu dai al'ummar da duk suka ziyarci wannan taron sun yi farin ciki, kuma haka zalika sun gamsu da jawabin da ya yi. Sai dai kuma abin da baku gane ba, duk jawabin da ya yi wannan jawabai ne wanda ya shafi 'yan demokradiyya da ɓarnar da suka shuka ma ƙasar wannan tamu. Haka zalika an yi dukkanin wannan jawaban ne a gaban su mutanen da ake kira shugabannin demokradiyya. Ba shakka ya gamsa.